Ana yi dan al'ada da tallafawa addini, kuma ba ana kallon me za a samu ba. A da nake maka zance, amma ban da yanzu. Yanzu mutum ƙoƙari yake yi ya ga me ya zuba a kasuwa, me kuma zai kawo masa riba. Saboda haka ba wai burin yawan masu shiryawa ba burinsu kawai su tallafi al'ada ko su tallafi addini, burinsu kawai me za su yi wanda zai kawo musu ribar abin da suka zuba a kasuwa. Abin da yasa ake cin Bosho, na samu wannan sunan a makaranta. Dan bana bacci, sai in kwana 15 ban yi bacci ba, ina karatu. Kuma idan na samu lokaci sai in zauna, sai ka san bacci sai dole sai an rama. Shi ma kuma kwana 15 ɗin ba wai bana yi gaba ɗaya ba, a'a, dai ka sake cikin dai abincin da shi ne bana yi. Ni bai da Allah ya bani sai zama in dai za mu zauna da mutum a yi waraha, a yi wasa da dariya, to za a yi ta ƙoƙarin ina ma in dawo. Saboda Allah ya bani ainihin bakin yadda in ne magana sai ga mutane kuma shi wannan abun shi ke ba su dariya, ke ba su nishaɗi. To sai barkwancin nan tun ina ɗan ƙanƙani na taso da shi, kuma da zo na faɗa cikin wannan sana'ar, shikenan sai zai mun riga. Ai shi kamar wasan kwaikwayo, ai riga ce. Fata ka fahimta, ai riga ce shi. Yanzu misali idan aka zo ta shi nan, ga kyamara an aji, ga fitilu an aji, ga darakta na a tsaye, ga duk kowa da kowa ai za a yi. Shikenan sai a ɗauki wani riga sai a sa. Shikenan sai mutum ya juye. Zuwa na Ingila a 1845, sarauniyar Ingila ta sha kira na ta zo mu zauna mai hira da ita. Wata rana bana mantawa, lokacin da na koma Ingila a 1777, fitilar ɗakinta ta lalace. Ni ne mutumin da na shiga har ɗaki na je na gyara mata fitilar ɗakinta, wanda hau ta jani. To amma akwai wani ɗan yarinya a bakin ƙofar gidanta, na so in ɗan ci mutuncinsa. To amma kuma sai ta ce da Allah a Bosho ka yi haƙuri. Idan za ta yi min kirari ta ce kai kaɗai gayya, kar kaɗa gayya. Ni kenan wai kai kaɗai gayya. Ce a sarauniyar Ingila. Haka muke magana da ita. Aƙalla a ƙasar abin zai kai shekara guda ko shekara 2 ma da faruwar abin. Ina ƙofar gida sai aka kamun shi wannan, ita wannan magana cewar ɗan Boko Haram ya kirawo ni yana cewa na iya haɗa hatan bom da waye. Muka yi ta dariya, muka yi ta dariya. Abu da ya ɓata mana rai ƙwaya ɗaya tak, zagin sarki da aka yi a ciki, wanda shi ya ɓata mana rai. Kuma wallahi ni dai babu wani mahaluki da ya bugo min waya da zama shi ɗan Boko Haram ne ko ɗan boko mai ma, wai muka yi magana da shi a irin wannan abun, babu shi. Da yawa suka zo su ce mu a wani ne ya yi abun fa Bosho ya maka wannan abun, sai ce to idan ma ya yi ne don ya ɓata mun suna ko don ya kawo min cikas a rayuwa, to abin sai ya zama kuma ya daɗa kawo wani ci gaba.